موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وفي حديث أبي رافع عنه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo cikin hadisin Abu Rafi'in ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته.
Ma'aikin Allah yana cewa kar ku kuskura in samu ɗayanku yana mai kashin gida a kan karagarsa.
ياتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه.
Wani umarni daga umarni na ya zo masa daga abin da ne umarni da shi ko ne hani gabarinsa.
فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه.
Ya ce a to ai mu ba mu san wannan a littafin Allah ba, mu abin da yake cikin Alƙur'ani shi za mu bi.
نعم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. وفي حديث عائشة رضي الله عنها.
Wannan gaibu ne da Allah ya sanar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama irin mummunan halin da al'ummar tasa za ta koma cikinsa na Musa sunnarsa da tawaye ga hadisansa, wanda wannan matsala ce mai haɗarin gaske wadda dole al'ummar musulmi mu koma cikin hayyacinmu, mu tsaya mai duba zuwa wannan matsala da idan basira, mu yi taka tsantsan a duk wani abu da za mu yi wanda ya danganci sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan zuga da take cida a wannan zamani na kangara da faskara na Musa sunnonin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam abu ne mai haɗarin gaske wanda in musulmi ba sai a waso basiri a sannu ba, to zai bayi zuwa a ruguje musuluncin baki ɗaya. Tabbas wannan teku ta sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba za a rasa abinda ba a rasa ba na daga hadisai waɗanda yaƙinan ba za su inganta ba ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda aka samu ajizanci na ɗan adam tare da cewa su magabata malaman sunna da malaman hadisi sun yi iyayensu akan yadda za su tankaɗe, su rairaye, su tace mana sunnar ingantacciya ta Sayyidina Rasulullahi, kamar irin aikin da Imam Malik yayi, kamar irin aikin da al-Imam Ahmad dan Hanbali yayi, Kamar irin aikin da al-Imam al-Bukhari yayi, Muslim, Tirmidhi da sauran marubuta ko marwaita sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, waɗannan bayin Allah sun yi iya gwargwadon ikonsu akan yadda za su tace, su tankaɗe, su rairaye, su fitar mana abin da ya inganta daga sunnar ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To amma duk iya ƙoƙarin nasu, ai dole ajizi sai ajizancinsa ya bayyana. Duk iya irin yadda ya kai ga ƙoƙari, duk iyayensa, to fa dole sai Allah ya gwada a cikin aikinsa cewa ajizi ajizi ne. Shi Alƙur'ani Allah tabaraka ta'ala shi ne ya lamunci da kare shi, da aka zama shi salin alin, babu wannan mushkila a tare da shi. Amma ita sunna ta Sayyidina Rasulullahi, Ubangiji tabaraka ta'ala bai alƙawarin kare ta ba. Da haka ƙoƙari ne na su malaman sunnan na su iya ƙoƙarinsu su ga sun tsare mana abin da ingantan na sunna shugaba ɗin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wanda ba abin da za mu yi ga waɗannan magabata illa mu jinjina musu, mai musu kyakkyawar addu'a, mu roƙi Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacinsu, ya hore mana kwaikwaita su. Amma irin abin da mutane yau suke nadira akan waɗannan bayin Allah da kyakketa su da ya galgala su, wannan kuskure ne. Kuma ƙarƙashin kowace manufa ce za mu yi haka, wannan abu ba daidai ba ne. Kishin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wallahi tallahi sun fi mu kishin manzan Allah. Ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wallahi tallahi sun fi mu ƙaunar manzan Allah. Ganin girman sayyidina Rasulullahi, wallahi tallahi sun fi mu ganin girman sayyidina Rasulullahi. Kai ba a tafi ga waɗancan magabatan na farko ba, ni yanzu zan yadda akwai irin sanin da ne Amirul Jeshi, irin rayuwar da ne da shi, da kuma duk wanda ya san Amirul Jeshi. Yanzu ni zan yadda a wannan zamanin akwai wanda ya fi malam san manzan Allah? Ni zan yadda akwai wanda ya fi malam ganin girman manzan Allah? To yanzu mu ne za mu zo mu fi su san manzan Allah? Mu za mu fi su ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Mu koma cikin hayyacinmu. Kowa a cikinmu nan, in dai mahaifin mutum na kirki ne, ya san mahaifinsa ya fi shi imani. In za ka gwada kanka da mahaifinka, ka san ya fi ka imani, ya fi ka nagarta, ya fi ka san manzan Allah, ya fi ka ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya zama alƙalin kansa a cikinku. Tare da duk wannan yanzu abu da muke ƙoƙari muke da'awa, ko masu da'awar suke da'awa, Bukhari nan tare da hadisan da ba su inganta a cikin san ba, aka aka koyi musuluncin, aka aka koyi ƙaunar manzan Allah ɗin, haka aka koyi ganin girman manzan Allah ɗin sallallahu alaihi sallama. Kuma waɗanda suka gabace mun sun fi mu ƙaunar tasa, sun fi mu ganin girman nasa, sun fi mu koyi da sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. In za mu yi wa kanmu adalci, idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, duk hasanar da suka yi shikenan, in an samu wani ajizanci ya faru a tare da su, duk sai mu shafe hasanar saboda wani tuntuɓe ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Yanzu Bukhari hadisi nawa ne a cikin Bukhari? Hadda mukarrarai 7,000 da ɗoriya. To yanzu guda nawa ne ake da'awar ba su inganta ba a ciki? Guda nawa ne? Sun kai 100? Sun kai 200? Ba na zaton ta kowane hali za a samu hadisi 300 a Bukhari wanda mutum zai da'awar ba su inganta ba. Ta kowane hali. To yanzu muƙaddara sun kai 300. Duk waccan 7,000 ta tashi a banza? Duk wannan ƙoƙarin da ya yi shi kenan ya tashi a tutar babu? Ya zama mugun bawa,
Subhanallah.
maƙiyin manzan Allah,
Subhanallah.
wanda baya ganin girman manzan Allah.
Subhanallah.
Ahmad ɗan Hambali haka, Tirmidhi haka, Muslim haka, Maliku haka. Idan duk waɗannan ya zama hukuncin da za mu yanke musu kenan, to iyayenmu me hukuncin namu iyayen? In za mu kalli Bukhari haka, mu kalli Muslim haka, mu kalli duk baradan sunnar Ibnu Hajarin, Suyuti, Haithami, Alqadi Iyad, to su Shehu Usman me matsayinsu su kuma? Su Amir Jeshi me matsayinsu? Duk wannan makiya manzon Allah ne?
Subhanallah.
Duk waɗannan ba sa son manzon Allah? Waɗannan duk ba su san girman manzon Allah ba?
A gurinsa aka koya.
Wa'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Wallahi wannan faifayewar ta mutanen yau da wuce gona da irin da sake, a tsaya a sake duba, a tsaya a sake tunani, a yi insafi,
Na'am.
a yi adalci.
Na'am.
Kowa a ajiye shi inda Allah ya ajiye shi, ko mutum ya ajiye kansa inda Allah ya ajiye shi. Duk wannan guguwa da ta taso akan sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan batun ai ga hadisi kaza ya zo cikin Bukhari, ai ga hadisi kaza ya zo cikin Muslim, ai ga hadisi kaza, gaba ɗayan wannan abin bai kai shekara 200 a bayan ƙasa ba. Gaba ɗayan duk wannan guguwar ba ta kai shekara 200 ba da ɓulla a cikin musulunci. Kuma ba daga musulmi ta ɓulla ba, daga kafirai ta ɓulla. Yahudawa su ne suka buɗe wannan ƙofar. Mutanen da ake kira mustashriƙai, duk wannan sharrin daga mustashriƙai ya ɓullo. Orientalists da gare su yake. Babban kutsumin nasu wani la'anannen Bayahudi da ake kira Goldziher. Goldziher wannan shine inannen tantagaryar maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin musulunci, wanda ya tsaya ya ɗau lokaci mai tsayi ya karanci musulunci tsaf a Jami'ul Azhar. A Azhar ya koyi musulunci. Ya fi da dama daga wasu waɗanda ana sa su a layin malam musuluncin ta'ammuki a cikin bincike a littafan musuluncin, wanda an haife shi 1850, ya mutu 1921. Goldziher shi ne tushen duk wannan haguguwa.
Duk wani wanda ai yake wannan da'awa, in ka ɗauko rubuce-rubucen wannan mutumin, duk hadisin da kake magana a kansa a yau ya riga ka, za ka same shi a cikin rubuce-rubucen wannan Bayahuda, shi ya fara tonuwa. Da haka tawaga ce, runduna ce ta shaiɗan, ta Iblis, wacce ta taso wanda musulunci ya zo musu ya sun rasa yadda za su yi da addinin musulunci. Shine sun fito ta zahirin, sun haɗe ƙarfinsu gaba ɗayan Yahudawa da Kiristocin duniya, sun yaƙi daulolin musulunci na zamanan da suka gabata, sun kasa cin masu. Shine wannan yaƙe-yaƙe da ake kiransu alhurubus salibiya. Bayan an gama wannan yaƙe-yaƙen alhurubus salibiya, sun ɗebe haso da si galaba da al'ummar musulmi ta kan makami, ta kan ƙarfin dantse. Shine suka sauya tunani, suka shigo ta cikin gida, suka shigo to su tsaya su koyi addinin musulunci, su san shi kamar musulmin. Saboda me? Saboda su yaƙe shi ta cikin gida. Duk wannan farmake-farmake da kuke ji ana yi akan Abu Huraira, akan Anasu, akan da dama daga sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan Bayahudan shine asali, shine asali. Duk abubuwan da yau masu sukan suke da'awa, ai Abu Huraira kaza, ai Abu Huraira, duk wanda ya tono musu wannan Bayahuda ne ya tono shi. Wanda yake so ya tabbatar da haka ya je ya bincike. In zan ba ku wani marja'i, akwai littafin wani bajimin masanin sunna ta Sayyidina Rasulullahi a wannan zamani, Al'allama Mustapha As-Sibai. Akwai littafi da mai sunan As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri'il Islami. Ya yi fasalai musamman a cikin wannan littafi wanda ya yi bayani dalla-dalla na yaya wannan makirci ya faru, aka fare shi, suwaye suka fare shi. Kuma shi ya yi zamani guda ma da su, ya riske da dama daga cikinsu mustashriqan, kuma ya je musu har gidaddajinsu, ƙasashen Turai dinga bi ɗaya bayan ɗaya na bin su, yana munaƙasha da su, yana munazara da su, yana muƙabala da su, yana ƙure su a cikin ƙuryar ɗakunansu. Dr. Mustapha As-Sibai, wanda yake son ya ga wannan dalla-dalla, filla-filla, a duba wannan littafi nasa, As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri'il Islami. Kuma komai da ranarsa. Wataƙila daga abin da ya daɗa Allah ya daɗa taimakona da shi ta kansa, wannan guguwar ba ta yi wani tasiri mai ƙarfi a tare da ni ba. Ɗan karatun jami'ar da muka je muka yi, saboda a BUK dirasa ta a dirasatul islamiyya, Islamic studies, mun yi fefofi nan da shekara wajen 30 da suka gabata, mun yi fefofi akan fefa-fefa akan wannan matsalar, akan mustashriqun, akan zancen sunna, akan irin sukan da ake wa sunna, akan sukan da ake wa sashin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Mun yi wannan duk, mun ga tushen, mun ga daga ina yake, mun ga su waye. Nan da shekara 30 da ta wuce wannan karatun mun yi shi. Wannan su ne tawaga ta farko ta Iblis da take ta'assasa wannan sharri kuma take jagorantarsa. Sai runduna ta biyu, waɗancan mustashriƙai. To akwai kuma mustagribai, za mu kira su ko mutagarribai. Akwai mutagarribai kuma. Akwai mutagarribai.
Waɗanda su kuma 'ya'yan musulmi ne waɗanda sun je sun yi karatu a ƙasashen Turai. To duk wanda zai karatu a ƙasashen Turai ko na Arabiya ko na addirasatul islamiyya a waɗancan shekaru da suka gabata, to a hannun waɗannan mustashriqan zai yi karatun. Su ne malamansa, su ne lakcarorinsa. Da sai ya zama suka dinga yaye 'ya'yan musulmi waɗanda suna zuwa Turai suna karatun addirasatul islamiyya da allugal Arabiya, suna komowa ƙasashen musulunci, musamman ƙasashen Laraba, da wannan gubar da wannan sharrin. Shi ne za ka samu irinsu Ɗa Husaini, za ka samu irinsu Ahmad Amin, wanda ya guntso wannan sharri ya fesa shi a cikin wasu daga rubuce-rubucensa. Ba na faɗa ma sunayen ba, kar na taimaka kan yaɗa sharri. Kamar wani taƙadarin malami a Misra, shi ma Aburiya, duk gubar da mustashriqan suka gumbaɗa wa musulunci suka yi masa kaidi da ita, Aburiya duk ya tattaro su waje guda, ya yi ɗinɗime man littafi na niƙe sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. An kuma samu daga malaman zamanin waɗanda sun kamanta, sun kwatanta, sun yi rubuce-rubuce a cikin yi masa raddi. Wannan yana daga irin abin da Ubangiji tabaraka ta'ala yake hazzarar da mu, yake tsawatar da al'ummar musulmi. Ubangiji yana faɗa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirati wa ulaika hum ashabun nar hum fiha khalidun. Kaga la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum In istata'u.
an dinikum in istata'u.
A zamanin manzon Allah ma aka so wannan, yaya kuma a waɗannan zamanan namu? Wannan aya ta sauka, sayyidina Rasulullah aka sauka wa ita, kuma a sanda ta saukan akwai masu wannan ɗin. Yaya a yau? Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun juyar da ku gabaran addininku, sai sun kaɗar da ku gabaran addininku, addinin musulunci, muddin suka samu ikon haka. Haka Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikin Allah, muddin za ku dinga biyata wasu jama'a daga kangararrun waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, to fa sai sun juyar da ku bayan imaninku, sun mayar da ku tatattun kafirai a halin ba ku faɗaka ba. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirina. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikin Allah, muddin za ku bi lalatattun, dama duk wanda ya kafirta lalatacce ne, za ku bi waɗanda suka kafirta, to fa sai sun juyar da ku a bisa diga-diganku, kuna cikin doron asirat al-mustaqima, za ku zo za ku dinga ribas, za ku dinga ribas, za ku dinga ribas, fatan qalibu khasirina, ku juya da baya da baya, ku bar addinin kuna taɓaɓɓu. Allah kiyashe ku. Wannan mas'alar Sayyidina Rasulullah ya ba da labarin za a yi ta, ya kuma tsawatar da musulmi gabaranta.
Kuma wannan hadisi ba shi da buƙatar wani takhariji, saboda waƙi ya gaskata shi. Ya tabbatar da gaskiyar Sayyidina Rasulullah, ya tabbatar da ingancin danganan wannan hadisi ga Sayyidina Rasulullah. Ma'aikin Allah yana faɗa, yushikur rajulu yattaki'u ala arikatihi yuhaddathu bi hadisin min hadisi fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullahi ma wajadna fihi min halalin istahlalnahu wa ma wajadna fihi min haramin harramnahu. Manzo Allah yake ba da labarin gaibu, yake cewa ya kusata, zamani ya kusa, mutum zai kashin gida kan karaga tasa ko ya bararraje akan shimfiɗarsa, a zantar da shi da wani hadisi daga hadisi na, ya ce a'a, mu ba ruwanmu da wannan, mu abin da ke tsakaninmu da ku littafin Allah, abin da muka samu alƙur'ani, alƙur'ani ya ce halal, to mu shine halal a wajenmu, ba ruwanmu da hadisi mu. Abin da alƙur'ani ya ce haram, to wannan shine haram, ko hadisi ya ce haram ne, mu ba ruwanmu da shi. Alƙur'ani kullum muka sani. Manzo Allah yake cewa ala wa inna ma harrama rasulullahi mithlu ma harrama Allah. Ku shiga taitayinku, ko ma cikin hayyacinku. Duk abin da manzon Allah ya haramta ɗaya yake da abin da Allah ya haramta. Daga abin da na haramta a hadisi na, a sunnata, daidai yake da abin da Allah ya haramta a Alƙur'ani. Kuma wannan shine nassin Alƙur'ani. Muna tafi. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Ya za mu mayar da abu ila Allah idan mun samu ja in ja, kai, muka samu wato hargitsewar lamari da karafkiyar fahimta? Ubangiji ya ce farudduhu ilallahi. Da ya za mu mayar zuwa ga Allah? Akwai mai zance da Allah a cikinmu?
Babu.
Akwai mai ganin Allah a cikinmu?
Babu.
To ya za mu mayar da lamarin zuwa ga Allah? Yana nufin zuwa ga littafin Allah. Rudduhu ilallahi yana nufin rudduhu ila kitabillahi.
Na'am.
To war rasuli kuma fa?
To.
Farudduhu ilallahi war rasuli. To mun ji rudduhu ilallahi wato ila kitabillahi, to rudduhu ila rasulillahi kuma fa?
Sunnatu
A yanzu muna iya ganin manzon Allah?
Ba ma iya ganin sa.
Muna iya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Ba ma iya.
To idan za mu yi raddin tanazu'in mu zuwa ga manzon Allah kamar da Alƙur'ani umarce mu, da wace hanya kenan za mu mayar zuwa ga manzon Allah? Zuwa ga sunnar manzon Allah. Rudduhu ila Allah wato ila kitabillahi. War rasuli wato wa sunnatir rasuli
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Man yuti'ir rasula Faqad ata Allah.
faqad ata Allah.
Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim Hafiza.
hafiza. Na'am.
Wannan me a ƙarƙashin man yuti'ir rasula?
Na'am.
Man yuti'ir rasula fi aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi. Ko akwai wani a cikin wani abu a cikin man yuti'ir rasula ba wannan ba? Me Allah yake nufi da man yuti'ir rasula?
Aqwali wa
Ba Qur'ani ya ce ba, bai ce man yuti'il Qur'ana faqad ata Allah ba, cewa yi man yuti'ir rasula
faqad ata Allah.
Faqad ata Allah. To da yaya zaka bi manzon Allah din?
Haka.
Ka bi
maganganunsa.
Maganganunsa, ka bi shi a cikin maganganunsa, ka bi shi a cikin ayyukansa, ka bi shi a cikin taƙaririnsa.
Akwai wani abu da ake kira sunna in ba wannan ba?
Su ne.
Wato man yutir rasula fi sunnatihi faqad ata Allah. Na ce muku kamar da sayyidina Rasulullahi ke faɗa, ala wa inna ma harrama Rasulullahi mithlu ma harrama Allah. Na ce muku wannan shine nassin ayar Alqur'ani. Ga ayar: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Ku yaƙi waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, ba kuma sa haramta abin da Allah ya haramta da abin da ma'aikin Allah ya haramta. Ashe ba Allah ne kaɗai mai haramtawa ba, ashe manzon Allah ma yana haramtawa.
Yana haramtawa.
Da me kuma? Da nassin Alƙur'ani. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. To a ina ma harrama rasuluhu yake?
Fi sunna.
A sunna. Duk abin da yake cikin Alƙur'ani wannan ma harrama Allah ne, ba ma harrama rasuluhu ba ne. To a ina zaka samu ma harrama rasuluhu? Sai a sunna. Har wayo Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Shi ma nan da nassin ay alqur'ani, wa yuhillu lahum at-tayyibati. Sayyidina Rasulullahi daga sifarsa a cikin at-Taura da Injila, sayyidina Rasulullahi yana halatta wa al'ummarsa abubuwan da suke daɗaɗa, abubuwan da suke Allah zai yarda da halaccinsu. Wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, kuma sayyidina Rasulullahi yana haramtawa al'ummarsa dukkan abubuwan da suke miyagu, dukkan abubuwan da suke ƙazamai. Wa yada'u anhum israhum, yana sare musu da nawaye-nawayen da suka lafce su, yana musu sassauci, yana ba su ruhsa a cikin addini, muddin Allah ya bashi damar haka, ya bashi zaɓin haka. Shi ma nan kaga nassin Alƙur'ani ya jingina sayyidina Rasulullahi halattawa da haramtawa. Wa yuharrimu alaihimul khaba'itha. Waye yuharrimu alaihimul khaba'itha?
Sayyidina Rasulullah.
Ar-rasulun nabiyul ummiyyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine fa'ila. Yuharrimu alaihimul khaba'itha, kuma yuhillu lahumut tayyibati.
Wa yadau anhum israhum.
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. Suna kawo shubha da cewa ya Allah yana cewa ma farratna fil kitabi min shay'in, kuma gashi yana cewa tibyanan Likulli shay'in.
likulli shay.
Haka Alqur'ani baya buƙatar wata fassara, baya buƙatar wani ƙarin bayani. Alqur'ani ɗauke yake da fassararsa, ɗauke yake da bayanansa. Wannan ƙaryata Alqur'anin ne.
Ga yana ya faɗa.
Ya za ka yi da faɗin Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim?
Litubayyana.
Litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, dan ka bayyana musu, kai musu tafsiri, kai musu sharhi na ma unzila ma nuzzila ilaihim, abin da aka saukar gare su. Me ma nuzzila ilaihim?
Qur'ani.
Alqur'ani. Litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, wato alqur'ani kenan.
Yana buƙatar bayani.
Wato litubayyana alqur'ana. Alqur'ani ya ƙunshi shashin bayani Wani shashin na Alƙur'ani ya fassara wani shashin na Alƙur'ani, amma ba dukkan bayanin Alƙur'ani ne Allah ya kawo cikakken bayanin nasa a cikin Alƙur'ani ba.
Bayaninsa cikin gaskiya.
Akwai bayanan Alƙur'anin da ba za ka same su a cikin Alƙur'anin ba sai daga bakin wanda aka sauko da Alƙur'anin.
Sayyidina Rasulullah.
Shine aya take faɗa, take cewa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. A mafi yawancin lokuta Alƙur'ani a dunkule yake bayar da bayani, a mulmule Alƙur'ani yake bayar da lamari. Yan sallah Allah ya faɗa, ya ce ai sallah, ya ce ai sallah, ya yabi masu sallah, ya yabi masu sallah, amma Ubangiji bai dalla dallan ya za a yi sallah ba. Na ji masu irin wannan abin an yi ƙaƙalan cewa wai lokutan sallah guda biyar da sun fito a cikin ayoyin Alƙur'ani. To mu ƙyale wannan, musallama ma tare da cewa in muka bi wannan ɗin ita kanta duk dabara ce. Dabara ce. Inda za a yi keke da keke ga wannan istinbaɗin sai ya je ƙasa.
Faɗuwa sai ya faɗi.
To mu jingine shi gefe guda. Mun yarda lokutan sallah sun fito Alƙur'ani. Bayanin to yadda za a yi sallar fa. Shi kuma a ina kuka same shi? A ina kuka samu yadda za a yi sallar? Ƙur'ani ya yi muku bayanin yadda raka'a take, yadda ruku'i yake? Kana da ayar da ta yi bayanin yaya sujjada take? Kana da ayar da ta yi bayanin yaya zama yake a cikin sallah? Kana da ayar da ta yi bayanin yaya tsayuwa take a cikin sallah? Kana da ayar da ta yi bayanin yaya za ka fari shiga cikin sallah? Kana da ayar da ta yi bayanin yaya za ka fita daga cikin sallah? Wanda duk yake da su ya fito da su. Kuma ƙaryan mutum ta sha ƙarya. Ya ce a yi zakka, ya ce a ba da zakka.
Kato zakata.
Kawo ayar da ta faɗi a me za a bayar da zakkar. Kawo ta. Kurin ya ce ku fidda zakka. Amma akwai aya ƙwaya ɗaya wacce ta faɗi to a me da me za a fidda zakkan? Abu na farko kenan. Akwai wata aya da ta faɗi to kuma wani gwargwado za a fitar da zakkar? Ta biyu kenan. Akwai wata aya da ta faɗi kuma muddar da za a fitar da zakkar?
Mudda.
Eh, kullum ne za ka fitar da zakkar?
Ba kullum ba ne. Ba kullum ba ne.
In ta ƙur'ani ne ai ya zama ko kullum ko kowace awa ko kowane minti ma, dan bai faɗi iyakarta ba.
Kamar yadda za a yi sallah. Yi salatu wa atu zakata.
Sannan mun je mu sake koma ga sallar, ita ma sallar bayan duk waccan tambaye-tambayen da ya to kuma raka'o'in sallar fa, su ma raka'o'in sallar fa, su ma kun same su a Ƙur'anin? Kun samu inda asuba take raka'a biyu? Kun samu inda azhar take raka'a huɗu? Kun samu inda la'asar take raka'a huɗu? Kun samu inda magriba take raka'a uku? Kun samu inda isha take raka'a huɗu? Akwai wannan ayar, akwai wanda zai fito min da ita alqur'ani?
Sai sunna.
Amin. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Ku kiyaye min, yatlu alaihim ayatika. Menene yatlu alaihim ayatika? Qur'ani ko? Ta. Wa yu'allimuhum alkitaba, rubutu.
Kamar da ka fassara mana.
Ba ni na fassara muku ba, Ibnu Abbas ya fassara muku.
A garma kalla. Ala gafarta.
Wal hikimata. Mecece wal hikimata?
Qur'ani dai an gabatar da shi.
Ayatika.
Yatlu alaihimu ayatika.
Ayoyin.
To Qur'ani. Wa yu'allimuhum alkitaba.
Koya musu rubutu.
Rubutu. Wal hikimata. Me kenan wal hikimata?
Da hikima.
Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati inna Allaha kana latifan khabira. To wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi. Me min ayati llahi?
Ayoyin Alqur'ani.
To wal hikmati.
Sunna.
Shi kuma me?
Maganganun shugaba.
Ko kaɗi ko kasu, sunna. Irin yadda Alƙur'ani yake fitowa daga ɗakin manzan Allah, ai sunnar daga ina take fitowa? Ma yutla fi buyutikunna, daga ɗakunan na sayyidina Rasulullahi ake karanto alƙur'anin ai. To ita sunnar daga ina ake karanto ta?
Daga nan ne.
Shine ya ce wal hikimati. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmata. Shi ma dai ko mutum ya so ko ya ƙi, nan ma hikimata sunnar sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma unzila alaykum minal kitabi wal hikmati ya'izukum bih wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in Alim.
alim.
Wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum minal kitabi.
Na'am.
Me ake nufi ma anzala alaykum minal kitabi?
Alqur'ani.
To wal hikmati.
Sunna.
Menene hikimati?
Sunnatur rasul.
Sunna. Ko ka ko kasu. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata.
Na'am.
Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Na'am.
Shi ma abu sa turmuza hancin su wa'i. Wal hikmata wato was sunnata.
Na'am.
Amin. Kuma duk tafsirin duniya aje a duba a gani in ba haka aka fassara ba.
Na'am.
Duk tafsirin duniya wal hikmata wal hikmata wal hikmata wal hikmati sunna kenan.
Na'am.
Wa anzalallahu alaykal kitaba.
Na'am.
Wal hikmata. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Anzalallahu alayka alkitaba me kenan?
Alqur'ani.
To wal hikmata.
Da sunna.
Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Me ake nufi da yatlu alaihim ayatihi?
Ayoyin Alqur'ani.
To wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba. To wal hikmatan dai.
Da sunnan shugaba.
Sunna.
Na'am.
Dan haka sayyidina Rasulullahi yake faɗa, yake cewa ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu.
Na'am. Na'am.
Ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu. Ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu.
Na'am.
Ku ji mu'jiza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala yushiku rajulun yanthani shaba'anan ala arikatihi yaqulu alaikum bil qur'ani fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu. Sadaqa Rasulullah.
Sadaqa Rasulullah.
Ubangiji ya bani alqur'ani in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya bani kwatankwacin alqur'anin. Me kwatankwacin alqur'ani?
Sunnatuhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka sake cewa ƙur'anin dai shine kwatankwacin ƙur'ani? Allah ya bani alƙur'ani, ya bani kwatankwacin alƙur'anin. Sau biyu ya faɗa. Me kwatankwacin alƙur'ani?
Sunna.
Sunna. Shi ne ya bayar da wannan labarin gaibin cewa to za a zo zamanin da a musulmi za a samu mutumin da zai harɗe bararraje a kan shimfiɗarsa, a yi masa zancen abin da manzan Allah ya halatta ko ya haramta, ya ce a'a, shi bai yarda da wannan ba, sai abin da ya zo cikin Alƙur'ani. Manzan Allah shi ne yake ba da labarin za a yi haka. Wannan hadisi bai gaskata ba?
Sadaqa.
Yanzu shi kansa azumi da muke yi, shi kansa azumi da muke, a ina Allah ya bayanin yadda azumin yake? Ba azumin kurin yake cewa a yi ba? Ya yi bayanin yaya azumin yake? Akwai aya ƙwaya ɗaya Alƙur'ani ta bayanin ya azumin yake? Ta yana muka san azumi shine kamiya ga barin ci da sha da sha'awa? Ta yana muka san wannan?
Ta sunna.
Ƙur'ani ya gaya mana azumi shine kamewa ga barin ci da sha da sha'awa? In akwai mai aya ya zo da ita. Ina aka samu cewa azumi shine kamewa ga barin ci da sha da sha'awa? Sunnar dai da ba a so. To a takaicen takaicewa, ba zan gushe ba, ina yi wa 'yan uwa al'ummar musulmi nasiha su komo cikin hayyacinsu.
Na'am, algafan.
Wannan hanyoyin da muka kakkamo su gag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 a, wallahi tallahi in musulmi ba su tsaya sun ankara, sun gaggauta taka birki, sun yi muraja'ar wannan ganganci da suke ba, wallahi ba za a wayi gari ba sai an gama ruguje musuluncin baki ɗaya. Kuma wanda yake shiga social media shi zai fahimtar me nake faɗa. Wanda yake shiga YouTube ya ga a yau irin yadda addini ya koma a wajen masu da'awar ba su yadda da sunnar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, su sai Qur'ani kawai. Yau in ka ji irin kasassabar da ake a musulunci, wai yau akwai mutumin da zai fito ya ce ka yi wa manzan Allah salati ma shirka ne.
Ya Rasulallah. Tofa. A nace tofa.
Akwai da'awar cewa a yau salatin manzan Allah ma shi kansa shirka ne.
Tofa. Subhanallah. Wadda da'awar musulunci.
Ai, gadara sama wai Alƙur'ani. A kullum ni ba na son in zama in taimaka wajen yaɗa fasadi. Da haka haka ya tarar kuma da irin ɓarnace-ɓarnacen da a yau suka kai masu da'awar su ba su yadda da sunna ba, su sai Ƙur'ani. Yau waɗanda za ka ji a duniya irin ɓarnar da suke ɓallowa a musulunci, kulasa ta kurin ruguza musuluncin baki ɗaya. Da ka tafi a sannu. Mataki ne guda biyu, akwai masu musa sunnar gaba ɗaya, su sai ƙur'ani. Sannan akwai kuma masu ba su kai ga haddin cewa Sun musa sunna baki ɗaya ba, to amma kuma suna musa da dama daga sunnar ta Sayyidina Rasulullahi. Wata sunnar da suke musawa, sunna ce wacce tabbas ba za ta inganta ba. Kuma ba wai mu da ƙwarin kanmu ba, su kansu malaman musuluncin sun masa ire-iren waɗannan hadisan a musulunci. Yanzu hadisin da yake da awa cewa magabatan Sayyidina Rasulullahi ‘yan wuta ne, wannan kai tsaye ba mu yadda da shi ba.
Gaskiya ne.
Wannan hadisin da shi da tatsuniya duk ɗaya suke.
Gaskiya ne, ba hadisi ba ne.
Wannan ba hadisi ba ne.
Kirkire ne.
Kuma mafi yawan malaman musulunci akan haka suke, ba wanda ya yarda da wannan hadisi sai wahabiyawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za hadisin da yake cewa ma'aikin Allah yana bawali daga tsaye, wannan ba mu yarda da shi ba.
Gaskiya ne. A ko ina yau.
Ko malaman musulunci ma ba su yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
Amma akwai hadisai da dama a waɗanda ana musa su, ana soke su, wanda alhaƙiƙa a cikin musa waɗannan hadisai ba gyara ba ne, wannan wata ɓarnar ce gawurtacciya. Yanzu musa hadisan mi'iraji na Sayyidina Rasulullahi, wannan gyara ne addinin musulunci?
Barna ne.
Wannan ɓarna ce cikakkiya. Yanzu musa wannan hadisi na umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, gyara ne a musulunci wannan? Wannan barna ce a musulunci. To suna nan irinsu irinsu hadisan da mutanen yau suna musa su, amma alal haƙiƙa ba za su musu ba, ba za su kankaru ba. Amma akwai hadisan da tabbas ba su da mahalli a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar hadisin da ake cewa arwaito ga Sayyidina Abu Huraira, ana cewa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana bayanin kusancin tashin alkiyama. Sayyidina Rasulullah ya nuna wani yaro matashi a majalisin, ya ce wannan yaron ba zai tsohe ba sai alkiyama ta tashi.
Wai.
A zamanin manzon Allah aka ce manzon Allah ya nuna wani yaro matashi ya ce wannan yaron ba zai tsohe ba sai alkiyama ta tashi. Wannan akwai mai ja akan cewa wannan hadisi ne na ƙarya ga Sayyidina Rasulullahi, ƙarya aka yi wa manzon Allah. Yau tsakaninmu da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara nawa?
Dubu da ɗaruruwa.
Yanzu ina wannan saurayi? Ina shi, ina alamarsa? To kaga ta kan wannan hadisi tuni kenan alkiyama ta riga ta gama tashi.
A cikin ta muke.
To kuma ga mu a raye daren daƙau. To yanzu in mutum ya ce wannan hadisi bai inganta ba, ai kaga yayi daidai. Amma ka ɗauko hadisin umirtu an qatalan nasa, sai mu ce a je a ƙara bincike. Ka soke hadisin miraji na Sayyidina Rasulullahi, sai mu ce a daɗa bincike dai, a ƙara zurfafa bincike. Kuma kamar da na gaya muku jiya, yanzu akwai daga 'yan uwan masu bin tafarkin Ahlul Baiti Shi'a, akwai masu jin daɗin irin wannan saurin musu hadisan na Sayyidina Rasulullah a cikin littafin Ahlus Sunna. Amma na yi muku wani tambihi ko shekaran jiya ne, su tafi a sannu. Mafi yawan waɗannan hadisan da ake soke su daga littafanmu na Ahlus Sunna suna nan a cikin littafin Ahlul Bait, suna nan. Kamar waɗannan da na baku misalin da su, hadisin Isra'i da Miraji, hadisin Mirajin Sayyidina Rasulullahi yana nan cikin littafin Shi'a. Yanda Yanda mu ahlus sunna muka imani da mi'rajin sayyidina Rasulullahi, haka ahlul bait suka yi imani da mi'rajin sayyidina Rasulullahi Kuma a wajen ahlul bait, duk wanda ya musa mi'rajin sayyidina Rasulullahi, cewa an hau da sayyidina Rasulullahi sama, wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzan Allah.
Wai wai.
Kuma wannan hadisi na umirtu an uqatila nas shi ma yana nan da wannan lafazin, umirtu an uqatila nas hatta yashhadu alla ilaha illallah, yana nan a littafin ahlul baiti. Da haka mu dinga tafiya a sannu dan Allah, mu dinga bi a sannu. Kuma aka ci gaba da wannan abu, wallahi ba sunna kurin za a ruguza ba, kuma duk abin da ya ruguza sunna, shi'a ta gama tashi ita ma. Ban ga yadda za a yi sunna a baje ta, shi'a ta zauna ba. Da irin katafila da aka sa aka niƙe sunna, yanda aka niƙe sunna nan haka za a komo ita ma shi'ar a niƙe ta. Da haka a wannan babin kamata ya da ahlus sunna da masu bin mazhabin ahlul baiti ya zama bakinmu guda ɗaya. Bai kamata masu bin mazhabar ahlul baiti su bayar da kafa akan a dinga ragargazar sunnar sayyidina Rasulullahi ba, saboda a ƙarshe wannan ta yana haƙa ce. Daga inda hadisan na ahlus sunna suka zama ƙarya, suka zama tatsuniya, to waɗancan ma su ma haka za a yi musu wannan hukuncin.
Gaskiya ne.
Allah ya wafaƙar da mu.
Amin.
Allah ya datar da mu.
Amin.
Amin, amin.
Wa fi hadisi Aisha radiyallahu anha.
Da saura.
Allah gafarta.
Amin.
Na'am.
Kyan tafiya dawowa.
Haka yi.
Zan sake koma kan wannan hadisi na iyyakum wa muhdathatil umur.
wa muhdatha Na'am.
Fa inna kulla muhdathatin Bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun wa kulla dalalatin
bid'a. Na'am, waiwaye adan tafiya.
Fin nari.
Na'am.
Wannan hadisi mun ji alal aini war ra'asi, mun yadda, mun karɓi wannan hadisi, mun karɓi ingancinsa. Amma irin wato inda gizon yake saƙa wajen fassarar da ake wa hadisin, wajen fahimtar da ake wannan hadisi na iyyakum wa muhdathatil umur. A wajensu masu kuskure fahimtar wannan hadisi, duk abin da manzon Allah bai yi ba ko bai ce a yi ba, wannan shine biɗa, shine muhdathatil umuri. In sun dan saba su ce duk abin da ba a yi ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Zan ba misalai anan wanda za ku ga ƙarara tun da kan sahabbai zuwa kan tabi'ai waɗanda suka rayu da sahabban manzan Allah ɗin ba haka suka fahimci wannan hadisin na manzan Allah ba.
Na'am.
Su wahabiya su kaɗai suke wa biɗa wannan fahimtar a addinin musulunci. Naka duk wani aikin alkhairi sai su soke shi, sai su maka shi a cikin layin biɗa, kuma sai su jawo wannan hadisi sai su yaɓa a kai. Fa inna kulla bid'atin dalalatun wa kulla dalalatin fin nari. Wannan fahimtar da wahabiya suke da ita game da wannan hadisin ita ce fahimtar sahabbai?
A'a.
Ita ce fahimtar tabi'ai?
Ba ita bace.
Ita ce fahimtar waɗannan alƙurunu salasatin almashhudu lahum bil khairiyyati, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wannan alqurunu thalatha al'ula ɗin wanda ake cewa as-salafu salihu.
Na'am.
Ita ce fahimtar su game da wannan hadisi, cewa abinda annabi bai yi ba ko abinda ba a yi a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wannan shine fahimtar su game da biɗa. Na ba ku misali a karatun baya Da salatu tarawih, sallar da muke kiranta sallar asham. To itan dai itan zan komo kanta. Mu ɗau salatu tarawih, irin abin da ya faru, juyin da salatu tarawih ta gani a hannun musulmi da kan sahabbai zuwa kan sahabbai da tabi'ai, ya isa ya ba mu ma'auni na yadda za mu fahimci yaya suka fahimci biɗa a musulunci. Mecece biɗa a wajensu? To, babu shi. Allah kai mu gobe lafiya.
Sai a dora ba.
Amma nan.